الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, jiya da taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala, dama wa azuma sha'anuhu. Alhamdulillah, mun kwana a inda Ubangiji ta'ala yake cewa, "Inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkara uruban atraba." Yau insha Allah za mu tashi li ashabil yamin. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. لأصحاب اليمين.
Na'am.
ثلة من الأولين.
Na'am.
وثلة من
الآخرين. To Ubangiji ta'ala yana gaya mana waɗannan mata da ya ƙaga a cikin aljanna, wanda kuma ya mai da su dukkansu ‘yan mata, kuma wanda suka zama masu soyayya ga mazajensu, sannan suka zamanto tsare ku a shekara. To duka gaba ɗaya ce ya yi su ne li ashabil yamin, saboda ma'abota dama, ashabul yamin. Yanzu duk maganganun da muka yi a baya dama mun yi ne akan as-sabiqun as-sabiqun. To yanzu kuma yana magana kan ashabul yamin, ma'abota dama, Allah ya sa mu a ciki. To sai ya ce su ma'abota daman nan sullatun min al-awwalin, jama'a ce mai yawa daga mutanen farko, kuma wa sullatun min al-akhirin, sun ci can sun ci nan. Wa sullatun min al-akhirin, kuma jama'a ce da yawa daga cikin mutanen ƙarshe. Saboda haka ashabul yamin, as-sabiquna as-sabiquna sun rigaya, sannan kuma ga ashabul yamin. Dan haka a cikin mutanen farko akwai ashabul yamin da yawa, haka kuma a cikin mutanen ƙarshe akwai ashabul yamin da yawa. Dan haka mun gode Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wannan ce ta sa Sayyidina Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa yana cewa uridat alayyal umam, an bujuro min da al'ummai na gansu. Ya ce fara'aitun nabiyya wa ma'ahu ruhaidu, sai na ga wani annabin amma tare da shi akwai ‘yar jama'a. ‘Yar ruhaidu ake samu, ‘yar jama'a da ba su kai sun kawo ba. Bayan rahadun ma dama ba jama'a ce mai yawa ba, to kuma aka yi mata tasgiri, aka ce ‘yar jama'a. Haka ya ga wani annabin tare da ‘yar jama'a. Sai ya ce wannan biyu ma'ahun rajulani, wani kuma annabin maza mutane biyu ne kawai tare da shi. To wannan biyu wa laysa ma'ahu ahad, wani annabin ma an taso shi ba wanda ya amsa masa, ya zama daga shi sai shi kawai. To a irin wannan yanayin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce izrufiya ilayya sawadun azim. Sai na ga an ɗago min wata jama'a mai yawa, jama'a ce mai yawa. Yace fazanantu annahum ummati, sai na ɗauka cewa ma al'umma ta ce saboda yawansu da ya gani. Sai ya ce wataƙila al'ummarsa ce. Faƙila li haza Musa wa qaumuhu, sai aka ce a'a, ai wannan ma jama'ar ba ma takan bace, masu share maka fage ne, Annabi Musa ne da mutanensa. Sai ya ce masa walakin nanzur ilal ufuqi, amma daga kanka ka kalli sasanni. Yace to da na daga kaina fa iza sawadun azimun, sai ga wata jama'a kuma mai yawan gaske. To bayan iya wannan da ya gani din ma fa qila li unzur ilal ufuqil akhar, sai aka ce da duba wani sasannin daban. Yace fa iza huwa sawadun azim, nan ma sai ga wata jama'a mai yawan gaske. To fa qila li, sai aka ce min hazihi ummatuka, wannan ita ce al'ummarka. Al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama al'umma ce mai yawa, kuma duk ashabul yamin. To wannan yawan nasu, Allah ya mana wani tagomashi, ya ce wa ma'ahum 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala azabin. Da albarka annabi. A cikin yawan wannan al'ummar, Allah ya zaɓe wasu mutane su 70,000. Dukkan su 70,000 ɗin nan za su shiga aljanna bighairi hisabin wala azabin, babu hisabi, babu azaba. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana kenan al'ummarsa al'umma ce wadda za ta sami yawan jama'a a ranar alkiyama, zai je da al'ummar da babu kamata. Don haka duk wanda ya je wa da Annabi sallallahu alaihi wasallam al'umma mai yawan gaske, to Annabi sallallahu alaihi wasallam yana farin ciki da wannan al'umma ko kuma da 'ya'ya da ka je wa Annabi da su. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, shi ma ya ce mun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wata rumfa. Ya ce za mu kai mu 40. Shi ne sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, a tara zauna an takunu rubu ahlil janna? Ka ji hararashin mu ake. Annabi na cewa a tara zauna, ba kwa yadda ba? Misali ya ce ba za ku ji daɗi ba ku zama ku ne ɗaya bisa huɗu na aljanna? In an kasa 'yan aljanna kashi huɗu, ya zama ku ne kashi ɗaya a ciki, a ban musu sauran kashi uku, a har haɗo daga sauran wata jama'a daban, amma ya zama mu ne kashi ɗaya. To ƙulla suka ce, sai muka ce na'am, muna so ya Rasulullahi. To sai kuma ja da ya ce a tara zauna an takunu sulusa ahlil janna? To ba kwa so ma ku zama ku ne ɗaya bisan ukun aljanna ba? Ba ma huɗu ba, yanzu an sako ƙasa sulusi, a kasa shi uku, ‘ya'yan aljanna a kasa su uku, ku ku zamanto ku ne za ku ɗau kashi ɗaya. Ƙunna na'am, muka ce za mu so haka ya Rasulullahi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da Allah wanda numfashin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake gurinsa, ya ce inni la arju an takunu nisfa ahlil janna. Ka gani? Yace ina sa ran, ina fata, fatan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma gaske ne. Yawwa. Yace ina fata ku kasance ku ne rabin yan aljanna. Yace abin da ya kawo wannan, wazalika annal jannata la yadkhuluha illa nafsun mu'minatun muslimatun. Ba wanda zai shiga aljanna sai rai mumina, sai rai kubutacciya. To su ne za su shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kuma in an dube ku da ku da ma'abota shirka, kamar gashi ne wanda yake fari ƙwaya ɗaya a cikin gashin jikin sa baki, an samu bakin sa, to gashi ƙwaya ɗaya a ciro shi daga ciki shine kamar al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A je kenan kaga kenan za mu kwasa da yawa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ibada abin nan wannan sanarwa. To mun gode, kuma muna fata Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya mana wannan tagomashin alfarmar wannan annabin namu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shine ya ce li ashabil yamin, na ma'abota dama ne, kuma sullatun minal awwalin, jama'a ce da yawa daga mutanen farko, wa sullatun minal akhirin, kuma jama'a ce da yawa daga mutanen ƙarshe. Allah ya sa mu a ciki. Na'am.
وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال. في سموم
Wa hamim. To mun zo kashi na uku, ba su ne 'yan group C da muka faɗa ba. Yanzu mun wuce 'yan group na ɗaya, su ne as-sabiquna sabiqun. Mun wuce na biyu, ashabul yamin. To yanzu ga na uku wanda ba a fatan ka shiga cikin wannan group ɗin. Allah ya kare mu. To sai ya ce wa ashabu shimal, akwai kuma ma'abota dama, shine babi ne mai zaman kansa. Ha'ula'i hum ashabu shimal wa hadha jazaohum. Wannan su ne ha'ula'i hum ashabu shimal wa hadha jazaohum, su ne ‘yan hagu, kuma wannan shine sakamakon su. To shine ya ce wa ashabu shimal, ma'abota hagu, ma ashabu shimal. Me ya sanar da kai su waye ma'abota hagu, kuma me za a yi musu a lahira? Sai Allah ta'ala ya fara ba mu labarin cewa fi samumin, suna cikin hayaki, ka gani, wahamim, da kuma ruwa mai zafi. To kaga an fara da rashin daɗi. Samum shine hayaki mai zafi na wuta, kuma hamim shine ruwan zafi shi ma mai zafi. Kana cikin hayaki mai zafi, an ce a ba da ruwa, kuma an baka ruwa mai zafi. Saboda kaga ba zaman lafiya. To sai ya ce
وظل يحموم. لا بارد ولا
Karim. To bayan wannan wazille, kaga sabanin yan aljanna da aka faɗa ashabul yamin, su an ba su ayaba kuma a cikin inuwa mai daɗi. To su kuma wannan zillin ne min yahmum. In kaga inuwan ma, to inuwa ce haila ta hayaƙi, min yahmum zillin. Ka shiga inuwan ma za ka huta, ashe ita ma hayaƙi ce, kuma mai baƙi irin dukhanun shadidu sawadi, hayaƙi mai tsananin baƙi. To shine min yahmum. Sai ya ce labaridin, to shi ba shi da sanyi kamar inuwar, ba ta da sanyi kamar irin ta yan aljanna. Wala karim, ga ta kuma ba ta da kyan gani. Saboda haka shine karim, ba kyakkyawa bace, ba inuwa bace mai kyau, ba inuwa bace mai daɗi. Shi yasa Allah ya sifanta su a wani wajen, ya ce lahum min fawqihim zulalun minan nari wa min tahtihim zulal. Ka gani? Lahum.